Da ziyara da muka samu da kuma karuwa wadda dama ba ma tsayawa irin wannan, an zo kai tsaye mukan takaita mu yi mu kammala mu ci gaba da karatu. Shine a bana Allah ya kuma azurta mu, kamar da shekaran jiya muka samu musuluntar mutane biyar a cikin wannan satin. To yau kuma Allah ya kawo mana limaminsu, shugaban cocin, fadan na cocin gaba ɗaya, shi ya zo zai musulunta. Wannan fada da ake ganinsa babban shehi ne a cikin ɗaya daga manyan coci-coci, wanda ya zo don ya shiga musulunci a wannan makaranta ta Ashabul Kahfi war Raqim, kuma da rakiyar ɗaya daga malamai, manyan malamanmu, ya rako shi don ya zo a laƙana masa kalma. Kuma kamar da shi malamin yake gayan, ya ce yana da mabiya waɗanda ake sa ran shigarsa musulunci duk zai shigo da su. To ban san malaga ta malam kalma ɗaya ko biyu, mika masa. Na'am, ku ɗauke wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko ana kira na Joseph. Danwa da ya zo gida, to dama muna tare da shi. Baban shi shine babban malaminmu gaba ɗaya. To sai na gan yaron ya nasu, na gan kuma ya zama wani abu daban.
Allahu akbar.
Sai na ce mishi menene? Sai ya ce mu domin lokacin da muna tare, in ya yi laifi wurina yake gudu yana zuwa, domin ni nake kusa da baban shi.
Wannan wanda ya musulunta.
Wannan, eh, don ya zo ya Muhammad.
Ya sunan?
Muhammad.
Na'am.
To shi da ya zo lokacin da yana tare, to sai ya, in ya yi ma baban laifin, ni nike kusa da baban, sannan sai in ma baban magana. To da na ga ya nasu, sai na tambaye shi, sai ya ce mun ya nasu.
Shigarsa musulunci ya sa
Sai na ce mishi me ya faru, sai ya ce mun shi ya fita a addinin. Na ce wani addini? Wai baya zuwa church, shi musulmi ne.
Allah.
To tun a lokacin, kamin lokacin, in na kwanta sai in dinka, ko da shike kwancin kamar misalin ƙarfe 11 zuwa 12, ba bacci ba ne, baccin bai ɗauke ni ba, sai in dinka gan carbi, wannan abin da ake riƙe wannan, sai in dinka ganin shi, sai in dinka jin la ilaha illallah. To, ina ta riƙe abun, ina ta riƙe abun, amma da na zo na gan shi Muhammad din, sai na ce to bari sai na bi na gan malamin da ya yi wannan aikin.
Kula da kai.
Yara na biyu, matana ta rasu ya kai shekara 3 yanzu. To kamar mu ba ma aure haka sai an duba, kuma sai babban malami ne gaba da kai ya baka izini. Yawwa, don kana ƙarƙashin shi ne. Akwai mota na, akwai gida, fili, amma yanzu da na san da ina nan haka yanzu, wannan dai ba nawa ba ne kuma.
Allahu akbar. Allah ya
Don ba zan iya koma can in claiming wannan ba. Abin da zan iya claiming shine yara na guda biyu, don su suka fito daga cikina. So shine na ce to bari in zo ga malamin. Yau na shigo ban ma kwanta ba, sai na zo wurin baba a masallaci shi, sannan sai ya faɗa ce in na ya faɗa sai na ma faɗa. Kuma ni na ba da gaskiya, ba wai wani bai tilasta ni ba.
Masha Allah.
Kuma wani ba saboda kuɗi ba ne.
Alhamdulillah.
Kuma Don't know what to say.
Eh, kuma ne daga Allah.
In musulmi ya san abin da yake da shi, sallan nan guda biyar dole ne ma ya yi shi, ko in dai ba rashin lafiyan ya sa shi ba zai iya motsi ba ne, amma dai har zai iya miki, dole ne ya yi shi, domin I don't know what to say.
Zai kai ka yarda.
Ni dai na imani.
Allahu akbar.
Yawwa.
Ba kai ba wani abu.
Ba magana koma baya, sai dai ina roke malam.
To, masha Allah.
Na farko, zai bani citizen na Kano State. Na biyu, yarana da ni ya zama babanmu.